Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya a dangane da yaƙin da ke faruwa tsakanin ƙasar Amurka, Iran da kuma Isra'ila. A kan batun nan na cewa Donald Trump zai kai babban hari cikin ƙasar ta Iran cikin daren jiya, inda babu shakka dai Donald Trump sai gashi ya karɓi yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninsa da wannan ƙasa ta Iran, wato yarjejeniya ta tsagaita wuta na sati 2. Inda Trump ya aminta da dukkan sharuɗan da ƙasar nan ta Iran ta shimfiɗo, wanda babu shakka ba a taɓa tunanin za a kai ga shirin wannan wato tsagaita wuta na sati 2 ba. Sai ga shi dai Donald Trump ya ji uwar bari, ya karɓi buƙatun ƙasar ta wato Iran. A yanzu kuma daga cikin buƙatun da Iran za ta yi shine za ta buɗe Hormuz ne kaɗai, amma duk sauran sharuɗan da wato ƙasar Amurka ta bayar ba za ta cimma su ba. Haka zalika su kansu Trump zai cimma dukkan waɗancan sharuɗa guda 10 da ƙasar Iran ta bayar. A iya yanzu abubuwa na nuna cewa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran tabbas ta yi matuƙar ƙoƙari, kuma a yanzu ta ɗago wa kanta darajar da wato za a yi kallo. Haka zalika wancan takunkumi da ya rage ƙasar Iran tana cikinsa a shekaru 40, to a yanzu za a ɗage mata shi. Kaga kenan wannan nasara ce da wannan yaƙi ya kawo Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ga dai Ali Suwaga, ku ji batutuwan da ya kawo kan wannan al'amari.
To alhamdulillah jama'a, na tabbatar da al'ummar musulmi yau suna cikin farin ciki da murna da kuma jin daɗi, saboda ba a bisa dukkan alamu, bisa yaƙini mun tabbatar da cewa addu'o'in da muka yi ta yi, addu'o'in da muka sa mutane suka yi ta yi, bisa ikon Allah, bisa addu'o'i da kuma tawassali da kuma a runguma da kuma kallon wannan yaƙin da muke yi, yau al'ummar musulmi za su taya da farin cikin irin nasarar da musulunci ya yi, irin nasarar da musulunci ya yi. Yau ƙasar da ake jinta da izza, ake ganin cewa ta fi kowa, take hukunta kowa, ake mata kallon duk inda ta sa a gaba ta samu nasara, yau sai da ta durƙusa har ƙasa tana ba Jamhuriyar Musulunci haƙuri, kuma sannan ta yadda da dukkan muradun da Jamhuriyar Musulunci ta bi ta bata, kuma ta ce ta amince mata, ita dai a tsayar da yaƙi. Yau an tsayar da yaƙi. Na san mutane da yawa za su yi ta mamakin cewa to ai yanzu an tsayar da yaƙi, yaƙi ya ƙare. A'a, yaƙi ya ƙare a yanzu tsakanin ƙasar Amerikan da Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, amma fa yaƙi tsakanin ƙasar mamaya Isra'ila da kuma munafukan musulmai yanzu aka fara shi, don ba a tattauna ta wancan ɓangaren ba. Wannan sasancin da kuka ga an yi tsakanin Amerikan ne da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci, inda ta ce ta yadda da dukkan bisa sharaɗin da Jamhuriyar Musulunci ta bata kusan ƙwaya 10. Ita dai abin da take buri a yi shine a saki bakin ruwan Hormuz, a saki hanyar Hormuz kawai, inda Jamhuriyar Musulunci ta ce ta yadda. Jamhuriyar Musulunci ta ba da abubuwa sama da 10, na gaya muku a wancan bidiyon. Abu na farko shine babban nasarar da Jamhuriyar Musulunci ta samu ƙasar Iran shine za a cire mata takunkuminta na shekara 40 da aka sa mata. Shekara 40 tana fama da wannan takunkumin, yau an cire shi, yau an cire shi. Sannan kuma za a biya mata diyyar asarar da aka yi mata, da missile ɗin da ta harba, da iya mutanen da aka kashe mata, da jagoran da aka kashe, da kuma ɓannar da aka yi mata a cikin ƙasarta, duk sai an biya ta. Daidai da missile ɗaya ba za ta yi asararsa ba, sai ta faɗi kuɗinsa, ƙasar Amerikan ta biya. Wannan an gama da wannan abun. Sannan kuma dole ne a bar 'yan gwagwarmaya su yi gwagwarmayar su. Dole ne a bar dakarun musulunci na Hamas na Palestine su fito gaban duniya su yi abubuwansu. Dole a bar na Lebanon, ba za a dinga kai musu hari ba, ƙasar America za ta cire hannunta wajen kai musu hari. Dole a bar na Yemen su yi abin da suka ga dama. Dole a bar na Iraki su yi abin da suka ga dama. Ƙasar America ta yarda da wannan martanin, ta yadda. Amma mutane su ce me yasa ƙasar America lokaci ɗaya, bayan ana nufin cewa wani mummunan abu, wani masifaffen abu, wani bala'i zai faru da Jamhuriyar Musulunci, daidai lokacin da suka dinga fitowa suna ikirari, amma lokaci ɗaya ga sun zube a ƙasa suna roƙa a dakata, kuma aka dakata? Me yasa? An fi ƙarfinta a yaƙi ne? Jamhuriyar Musulunci ba wai ta fi ƙarfinta a yaƙi ne kaɗai ba. Ƙasar Amerika ba dan an fi ƙarfinta ta ɓangarori guda biyu ba, in dan a wannan yaƙin ne na asarar makamai, na harba jiragen sama, na kashe sojoji, wallahi lazin ƙasar Amerikan za ta iya bakin ƙoƙarinta. Ba dan an mata illa ta ko ta ina ba, ana yaƙarta ta ko ta ina, kuma wannan yaƙar ta ko ta inan ya gwara a yaƙe ta ɓangaren sojojinta, gwara a yaƙe ta ɓangaren makamanta. Na san za ku ce me ne yaƙarta da ake ta wajen tattalin arziki.
Yaƙata da ake na wajen ƙoƙarin karya kuɗin darajar kuɗin ƙasarta, yaƙata da ake da irin asara take yi a duniya, ya fi ka kashe mata sojojinta 1000, ya fi ka harbe mata jiragenta 1000, ya fi a ce yau an yi ta bugawa ya ƙi ƙarewa. Babban abin da ya sa ƙasar Amerika ta sa aka dakatar da wannan faɗan, irin asara ta dinga yi na dukiya, kuma ta san da cewa idan nan gaba aka tafi ta yi asara ta sojojinta, ta yi asara na makamanta, ta zo ta yi asara na man fetur ɗinta, ta zo ta yi asara na dalarta, ta zo ta yi asara na tattalin arzikinta. Na rantse da Allah za ta wayi gari ne ta zama zero, ba ta da komai. Dan ƙarfin da take tunanin cewa za ta koma gefe ta riƙe ƙasarta ba sai ya gagare ta. Ba fa ta riƙe duniya ba, ta riƙe iya ƙasar ta American, abin su ya gagara. To shi yasa ta koma gefe ta yi shiru. Da a yau a ce iya yaƙin bindiga da bindiga, soja da soja, jirgin sama da jirgin sama ne, wallahi in za a yi shekara 10 ƙasar America ba za ta girgiza ba, in har fannin tattalin arzikinta yana nan lafiya, in har fannin manta yana tafiya normal, in har harkokinta na ina. To ta ko ta ina Iran ta rikitar da ita ne, ta ko ta ina zaizayar ta take yi, ta ko ta ina babu sauƙi. To shi yasa aka ce a mazaya a mai da iri gida. Eh, na san dai wa'annan Goburawa da Katsinawa, ko kuma ce Daurawa, sun san a mazaya a mai da iri gida. To yau na a mazaya a mai da iri gida aka yi. Yalo Gobura, ku yi haƙuri, yau kuma na ɗan taɓo ku. Eh, American ta ɗan yi a mazaya ne domin a mai da iri gida, shi yasa ta dakata. Amma fa har yanzu akwai, har yanzu an bar ƙasar American, an bar ƙasar mamaya da munafukan ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen Europe ɗin da za su fito wanda za su dafa wa ƙasar mamaya. Yanzu ne aka fara. Amma tun da giwar ta fita, giwar ta koma gefe, to ita kuma sauran Iran da ita kuma Jamhuriyar Musulunci wannan duk ba ta kallon su. Dan kar ku tunanin yaƙi ya ƙare, kar ku tunanin cewa shikenan faɗan Labanan, dakarun Labanan za su tsaya, na Yemen za su tsaya, za a ci gaba da, ba zai taɓa yiwuwa ba ne, babu wannan. Yanzu ne aka fara. Yanzu ne sauran sabon ƙasashe za su fito, irin su Ingila, irin sauran su Germany, irin sauran ƙasashen da su ne yanzu za su fito kuma domin su ma su fara su gwada bajintarta. Ƙasar America din ta zama 'yar kallo, kuma dole ta bar Iran. Kuma babban ma nasarar da Iran ta samu akan ƙasar America shine base ɗin ƙasar America za a ɗauke shi nan gaba gaba ɗaya a Middle East, babu ko ɗaya, ba za a bar ko ɗaya ba. Ƙasar America ta yarda da wannan, duk da daman yanzu babu su, a ruguza su, to ba su sake dawowa ba, sun tafi kenan. Yanzu America za ta koma gefe ta zama 'yar kallo ne. Idan ƙasar mamaya ta ga dama ta kare kanta, idan bata ga dama ba ita ta sani. To yanzu za ku ga sabon ƙasashe kuma sun fito wajen kare ƙasar mamaya. Ba za su taɓa bari ba ne, ba za su taɓa haƙura ba ne, amma tun da giwar ta fita, a bar mu da yaku bayin, za a gama da su. To a ci gaba da addu'a, sannan a yi addu'a kuma sannan a yi farin ciki. Kun ga yau har ina ganin yau a Tupac ina na fito, har waƙa na hau saboda zunzurutun murna. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmai a haɗa.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan batutuwan kenan kan wannan batu na tsagaita wuta da aka yi tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar Amurka. Inda babu shakka a yanzu cikin dare dai, kamar yadda abubuwan suka wakana, da an yi tunanin Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, zai kai babban harin nan da ya ce zai kai cikin ƙasar Iran kan wannan babbar gada ta ƙasar da kuma wato abin da ya shafi wutar lantarkin ƙasar da dukkan ababen more rayuwar da ƙasar Iran ke amfani da shi, wanda sai gashi kuma kafin cikar wancan wa'adi Trump ya fito ya karɓi yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninsa da ƙasar Iran. Dama tun kafin cikar wannan wa'adi al'umma da dama na ganin cewa Donald Trump ba fa zai iya kai wannan hari ba, saboda babu shakka ya san me zai je ya dawo idan har hakan ta wakana. A yanzu dai za a iya cewa wannan yaƙi, kamar yadda muka sha ambatawa, Iran ita ta yi nasara cikin wannan al'amari, domin dukkan yadda ta bi wato ta saka ciwon kai ga ƙasar Amurkan da Isra'ila. Duk irin yadda suka so su kutsa su yadda suke so, hakan bai faru ba. Iran ta taka masu birki. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan. Me za ku ce kan haka? Mun gode.